نسأل أن يثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، هو ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, malamin namu gashi uzuri ya zo masa, shi yasa ga bai zo ba. Da ya ce ma zai zo, amma ya kamata mu tausaya mai. Na ce babu damuwa, za mu iya riƙe majalisin kafin lokacin sallah, saboda babban malamin mu a Sheikh Balalau ya riga ya iso, yana da lakca a wani masallaci wanda kuma ya kamata malam yana kusa, yana da cikin jigajigai na shugabanni na ƙungiyar Izala na Kaduna North. Kuma na fata Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi. So da haka mu yi haƙuri kafin lokacin yayi, mu dan taɓa abin za mu iya taɓawa, in ya zo ya ci gaba. Muna fata Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya. Ƙudurin da ya na niyyar zuwa wannan wuri, muna fata Allah saka da alkhairi. Mu ma da muka zo don mu saurari wannan karatu mai albarka na fiqhu, wanda shine babban al'amari da ya kamata kowa ya dage yayi, wanda kuma yau a kansa ne ma zan dan bayani akan fiqhun nan, saboda muhimmancinsa, yadda ake dagewa a kansa. Muna fata Allah ya mana jagora. Yau 13 ga watan Rajab, hijira na 1446 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma yi daidai da 13 shi ma dai ga watan 1, shekara 2025 miladiya. Allah muke roƙo ya mana muwafaka. Karatun fiqihu, muhimmancin karatun fiqihu wurin fahimtar nususul Qur'an wa sunna. Shi yasa malamanmu suka dage cewa lalle fa mu yi hattara, mu yi taka tsantsan, mu yi ƙoƙari kada mu bar tsangayoyinmu na karatun Alƙur'ani mai karatun fiqihu su ruguje, dan an ɗauki hanya yanzu. Da za ga al'ummar musulmi suna da malamai a zaurukan, suna zuwa su koyi tun daga ƙawa'idi zuwa mai Ahalari, ko sai mai kuma Ishimawi, sai mai kuma dinga tafiya tare, sai Izziya, sai mai kuma Ar-Risala, wanda malam ke kanta da mu duk ranar Monday da ranar Litinin din da ake kanta da mu wannan, saboda muhimmancin wa'annan littafai. Ba wai dan zan gaya mana sirrin da yasa ga malamai ba su faɗaɗa bayani a ce wai littafin ƙawa'idi ko abin nan a Akhdari na Abdurrahman al-Akhdari, Sheikh Abdurrahman, Allah ya gafarta masa, suna ganin cewa wani yasa malaman nan ba sa kawo nusus in sun yi magana. Fara'idul wudu, farlan alwale guda bakwai ne ko? To me yasa ba za su kawo hujja ba a Qur'ani da sunna ya riƙa tafiya? A mu an riga an taimake mu ba. Domin mutum ne yanzu misali ya je gona ya dawo, yana jin yunwa, gayan yunwa, sai aka ce to ya tsaya a ɗauko wannan, a je gonar a ɗauko masaran nan. Bayan an ɗauko ta, a cire abin da yake lulluɓe ta, a zo a cire ta, sannan a kai a niƙa a daka, sannan a yi miya, sannan mutum ya zo ya ci. Kafin nan ya fi tsammani mutum ya wahala ko ya mutu ma. Sai malaman nan duk suka gama wannan aiki, amma muka ce a'a, mu ba masu. Wallahi sun riga sun bibbi abin nan ɗaya bayan ɗaya. Ɗaya daga cikin malamin mu, Sheikh Malam Yawali, Allah ya gafarta masa, daga cikin ɗaliban Malam Abubakar Gumi nan, yana karatu a masallaci can kafin a dawo nan, yana magana cewa in ka duba Risala kare, hadisan da ke cikin Risala sun fi 12,000 hadisi kawai zalla, banda ayoyin Qur'ani. Za ka yi abin nan takarijin hadisin da yake ciki da ayoyin Alqur'ani mai girma da yake ciki. Amma aka ce za a kawo su, kuna tsammanin littafin zai karantu a lokaci guda? Ba za ba gane me ake nufi ba. To me ake ce ma fiqhun nan? Al-fiqhu shine al-fahmul amiq, fahimta mai zurfi, shi ake ce mai fiqhu. Amma an ce fiqhu a shari'ar musulunci yana da ma'anar shi, yana da ma'anar da take badawa, shine ma'rifatul ahkam shar'iyya al-amaliyya al-muktasaba min adillatiha at-tafsiliyya. Shine ma'anar fiqh ba, shine sanin hukunce hukunce na musulunci, shine ma'rifatul ahkam shar'iyya al-amaliyya, kuma na aikace, practically, al-muktasaba kuma sai mutum ya ji ya nema, ba kana zuwa maka wahayi ba, sai ka tashi ka nema, min adillatiha, daga tushenta, dalilinta. Wayannan hukunce hukuncen suna da sila da dalili min alqur'ani was sunna, daga Alqur'ani mai girma da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine min adillatiha at-tafsiliyya, daki daki daki.
Misali, da aka ce mana mu yi sallah, sai Ƙur'ani ya ce wa aqimu salata wa atu zakata, ko ku tsaye da sallah sannan kuma ku ba da zakka. Wannan ayan sai wasu suka yi mata fahimta, gurguwar fahimta, wanda ake ce musu 'yan aƙiƙa. Wasu ma suka ce a su suna ganin abin da Ƙur'ani yake nufi wa aqimu salata, wai ku dakatar da sallah, dan an ce aqama. Kaji mahaukaci ba? Wai a yanzu sallar da muke ta ishe mu, to aqimu salata. Don Allah, in ba fiqhu ya mutum zai gane wannan? Shi manzon azma yake cewa kuma sallu kama ra'aytumuni usalli. Qur'ani ya bayyana mana da manzon Allah yake sallah. Sai mun koma ina? Sai kuma wasu aka samu wasu mabannata su ma yanzu kuma wanda suke gaya wa kansu wai ɗan alqur'aniyun. Suna ne wannan mai girma ma, bai kamata a dangana musu wannan sunan ba gaskiya, domin su Qur'ani fi wadin wa hum fi wadin akhar. Alqur'ani yana gabas, su suna yamma. Ba su ma da alaka da alqur'anin ma, don da suna bin alqur'ani mai girma, wallahi da sun bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah yake cewa mi? Wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu. Yanzu wannan ayar Qur'ani ne ko hadisi? Ayar Qur'ani ce. Duk abin da annabi ya zo muku da shi na sunna, abin da yake aikata kenan shine sunna. Abin da ya gudana annabi yana aikatawa a garin Madina da kuka gani, to ku ɗauki shi ku yi aiki da shi. Qur'ani fa yake faɗa ai aiki da sunna. Kai ka ce a'a, har suna wasu maganganu wanda yake mai haɗari, dan dai misali ko muke faɗa, amma banda haka bai kamata musulmi ya faɗi wannan magana ba. Waye tsare yake magana dan ta fito daga bakin shi ba daga baki na ba, dan samu sauƙi sauƙin zama. To ka ji wani ma a bakin ka ya ce ya Kala Kato. Kun san me suke nufi da wannan? Duk wani hadisi kawai shine Kala Kato. Yanzu wannan magana, don Allah, wallahi magana ce mai girman gaske, domin a ka'ida aqida ta musulunci, tauhidi shine duk wanda ya inkarin sunna ta tabbata, yana ganin cewa a'a, shi bai yadda ba, wannan sunnan bai yadda ita ba, yana musuntawa wannan hadisin ma kawai babu shi. Kamar yadda wasu ma ɓangaren Shi'a, kila wasu ku da suke da shekarun baya da ya gabata, wajen na ga zai kai wajen shekara kusan 15 ko 17 nan kusa, man sun faɗi gari ne ma, amma dai Shi'a ce suke waya da wannan abu, sai da suka yi kaset ɗaya bayan ɗaya wajen guda takwas akan wani hadisi na zubab, hadisin zubab, hadisin ƙuda, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ƙuda ya faɗa ɗayan abin shan ku, kana da abin shanka a gabanka, nono ne ko fura ce ko shayi ne, kila ma shayin nan ka sanya mai madara gwangwani guda kuma Peak milk, ga ɗan burodinka a gefe guda 212 gasasshe mana, ga sigan ka sa kaman guda 10 haka, irin ƙuraƙuran nan, ko 15, sai kawai kana nan za ka sha kawai yiwu sai ƙuda zai faɗa ciki. To za ka zubar da shi ne ko a'a za ka shanye da ƙudan ne gaba ɗaya, ko za ka shirya ƙudan ne ka yadda, ko ya za ka yi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya koya mana cewa idan ƙuda ya faɗa cikin shan abin ɗayan ku, ya dilmiya shi a ciki, sannan ya cire ya yadda, saboda ƙuda yana da fuka-fuki guda biyu. Fuka-fukinsa na ɓangaren hagu akwai ciwo, ɓangaren dama akwai mai magani. Kuma shi idan zai afka cikin abin shan ɗayan ku, yana faɗa da ina? Ɓangaren ciwon nan, fuka-fukinsa na hagu, sai ya faɗa ciki, sai ya ɗaga wancan. To shi yasa annabi yake cikin hikima ba, likitan likitoci kenan. Sai annabi sama yake cewa a tura shi ciki. In ka tura shi ciki sai ka cire ka yadda. Idan baka iya sha, kada kai mutane asara wannan shayi mai tsada, musamman a wannan lokacin malam. Kun ga yadda siga yake tsadan nan, madara tana tsada, ka zo ka zuba mana shi, kai asara. In ba za ka sha ba, nan gani dama ni ban gani ba, dama kai ba gani ba za ka damu ba, ko ba a ce ka je ga mai makuda ya fada ciki ban za ka iya sha, a ba wanda ya saka kai dai kayi sunna. Amma kai inkari ka ce wannan kaza ne, kamar yadda suke cewa wai wannan hadisin Abu Huraira kaɗai ya ruwaito shi, ka ji jahilci ba. Da muna bibiya hadisan malaman da suka ruwaito wannan hadisi, sahabbai malamai gudan 79, ba Abu Huraira ba ne kaɗai ya ruwaito hadisin, hadisin zubab. Amma sun ce wai Abu Huraira ne ya ruwaito hadisin saboda kwaɗayinsa, wai kudan ma Ya faɗa ba za a zubar da abun ba, amma yana kawo cewa za a tura kuda a ciki a yi da shi. Wannan hadisin na kwaɗayi ne, Abu Huraira ma makwaɗaici ne in ji su ba. Kaga wannan zai iya kai mutum ya kafirce ma Allah, saboda hadisin nan ya tabbata, hadisi ne mutawatir, ya fi ƙarfin magana sayi ba, hadisi ne mutawatir, ingancinsa ya kai inganci, bai buƙatar ma wani ya zo inganta shi, saboda hadisai a wannan sahabbai wajen 79 suka yi wato hadisin, amma suka musanta, suka yi inkari, suka ce kai su ba su yadda ba. To irin wa'annan abubuwa, rashin sanin fiqihu yana kawo mutum bala'i mai girma. Ku duba fa, a zamanin Abubakar Siddiq irin wannan abin ya faru, wanda bayan manzon Allah sama ya bar duniya, sai suka ce su yanzu da su da zakka har abada za su sake ba da ba. Arama ba Allah yana gaya masu zakani ba, khuz min amwalihim sadaqatan. To da Allah ya ce khuz min amwalihim, ka dabi dukiyarsu, wai da wa ake magana? Kasan Laraba ne. Allah da wa yake magana? Da Abubakar yake magana ko da Umar ko da manzon Allah? Da wa yake magana Allah? To manzon Allah ya rasu, kaji su kuma su fahimta su. Saboda haka tunda annabi ya rasu, maganar su ba da zakka ma wata su ba, zakka ta tsaya, suka ce ba su ba da ba. Habba sai na Abubakar ya ce ai ko ba zai yi ba wallahi, sai da ya rantse, la uqatilanna kullu man farraqa bayna salati wa zakka. Yace ya rantse da Allah sai ya yaƙi duk wanda ya raba tsakanin sallah da me da zakka. Don Allah a Qur'ani ma bai raba su ko ya raba su? Me Allah yake cewa ku da kun gaya mun? Wa aqimu salata wa atu zakata, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. To ga wani ya ce ba zai ba da ba, ya sanya sojoji aka shiga ana yakan mutane. Wani wallahi sai an zo an kai za a sa mai takobi a sare wuyan, sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, zan ba da. Da ƙarfin tsiya kan karɓan zakka. Sai da sayyidina Abubakar ya dawo da al'ummar musulmi. Mafi yawan Laraba sun yi ridda. Me ridda? Shine mutum ya bar addinin Allah saboda kawai ya inkarin bai yadda ba da ɗaya daga cikin pillars na musulunci guda biyar. Na ɗaya ne shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ɗaya kenan. Na biyu ba iqamis sala, tsaye da sallah, wannan tilas ne. Na uku ba ita'iz zakka. Sun ce ba su yadda ba, ba za su ba da ba, saboda a zamanin annabi annabi ake bawa, yanzu manzo Allah ya tafi, saboda haka shikenan zakka ta kare, ba za su ba da ba. Haka ya tsaya tsayin daka wannan bawan Allah, dattijon sahabi, ya dawo da al'umma kan turba. Mafi yawan Laraba sun yi ridda akan wannan rashin yadda da zakka. Sai mutanen Ta'if, Allah ya musu rahama, su ne ba su yi ridda ba. Saboda me? Su ma sun tuna irin wawayen cikinsu, abin da suka yi da annabi ya kai ziyara Ta'if. Maka ta gagara zama malam, bala'in ya kai bala'i, cutarwa, dukan sahabbansa, hantara, a sanya su a rairayi ana ba su wahala, irin su Bilal. Wallahi masu dukan shi ma cewa suke su sun gaji, ciwo ma ya kama su, mutum na zazzaɓi saboda dukan Bilal. Amma dole su yi kuma a sa shi a rairayi, a cire mai kaya, a ɗora mai tubali, a sanya shi a rairayin sahara. Na kusan saharan Maka, inda mutum ya san garin Maka, da za ka ɗauki ɗanyen nama a yanzu haka lokacin da ake zafin nan, ka tona wannan rairayin, ka tura naman nan a ciki, ba shi 'yan mintuna za ga ya gasu. Nan fa ke ɗora wannan bawan Allah ba. Wasu suka zo mana da wannan addini muke zagin sahabbai, wasu daga cikin ba dukan ba. Wallahi malam, ana azabtar da shi, ana duka, amma me yake cewa? Ahadun ahadun, Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne. Su Umayyah bin Khalaf shine shugaban shi. Ku duba fiqhun sahabban nan fa. Shi sai na Abubakar, saboda fiqhun shi ya kai fiqhu, fahimta ta kai fahimta, shi yasa Allah ta'ala ya ɗaga shi sama fiye da kowa a duniya banda annabawa. Ba ana maganar sahabbai ne ba, hatta al'ummar Annabi Musa, Annabi Isa da sauransu, Abubakar ya fi daraja. Duk duniya ba kamar shi in ba annabawa ba, su ne suka fi daraja kawai, saboda Allah ya mai daraja mai girma. Ya ce wa Umar ɗan kaɗan, Umar yana ji ya ce, a ya Abubakar, ya za ka ce za ka kashe mutumin da ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah? Ai ya kalmar shahada ai, dan da za ka kashe shi? Shine sake rantsuwa ya ce wallahi la uqatilanna kullu man farraqa bayna salati wa zakka. Ya Umar, wallahi sai na kashe duk wanda ya raba sallah da zakka, don Allah bai raba su ba, dan kai me za ka raba su? Dole sai na Abubakar, Umar ya dawo baya, aka yi wannan aikin, aka dawo da al'umman musulmi cikin musulunci. Su suna bin duka abin da yake ya kamata a bi a bi.
Amma a yau ka duba da mutane fahimtar wa'annan mutanen da Allah ya yarda su da manzansa, mun ce ba mu yarda ba. Yau ana wasa da sallah, ba ta da gata, musulunci ma gaba ɗaya bai da gata, saboda an yi watsi da fahimtar malamai fiqh nan da ake koya mana ba dare ba rana. Ba dare ba rana ba an ce a tsaye da sallah, tsaye da sallah daban fa, yin sallah daban. Ko mu gane ba? Ko kuna ganin ɗaya ne? A ce wane ya tsaye da sallah, wane ya yi sallah, wanne ne ya fi? Tsaye da sallah ko? Domin an ce tsaye da sallah daban yake da kayi sallah fa. Tsaye da sallah shine ka kiyaye farko tsarkinka. Don wasu daga nan wurin Allah yake musu azaba a kabari, saboda ba su fahimci fiqhun ba. Mutum ya karanta hadisan kawai amma bai fahimci me annabi yake nufi ba, shine fiqhun ai. Idan mun zama yi magana ana son murad, meye manufar manzon Allah kan wannan magana. Inda ake dama ga mutane kenan, mutum da yawa wallahi sai wanda Allah ya tsare, hatta malaman ma zai karanto ayar Qur'ani wallahi ta yi gabas shi yayi yamma, zai karanto hadisin manzon Allah sallama yayi gabas shi yayi yamma. Saboda me? Ya ƙi yarda wai shi yana jin larabci ne, ya ƙi yarda ya kwantar da hankalinsa ya ga me sahabbai suke magana akan abin da suka fahimta a wurin musulma. Bari ba ku misali wata aya da Allah ta'ala yake cewa lillazina ahsanul husna wa ziyada ko? Idan zan fasara shi da larabci na ko da larabcin ka zaka fasara lillazina ahsanul husna, wanda suka aikata a kyakkyawan aiki. To me husna din? Me ziyada? Suna da ƙari. Ƙarin me? In ba ka zauna gaban malami ba, ba za a gane ba. Innamal ilmu bitta'allumi, shi ilimi sai an koya. Abinda aya take nufi kamar yadda su Ibn Kasir suka fassara ta da Imam Tabari cewa lillazina ahsanu, duk wanda suka yi aiki kyakkyawa, suka yi yanda aka koya musu, shine lillazina ahsanu alhusna, suna da aljanna, shine husna a nan. Haka annabi ya fassara musu. To kai a larabci ka ne husna? Abu mai kyau kawai, amma ba shi ake nufi ba, ana nufin aljanna ne. Kenan dole sai mun dawo ba mun fahimci me manzon Allah, me Qur'anin ma, me Allah yake nufi da wannan magana. Wa ziyada, sai aka ce da ƙari kuma za a ba su aljanna da ƙari. To me ƙarin? Sai ma suka ce ru'yatullahi azza wa jal fil janna. Wanda suka yi imani da Allah suka aiki kyakkyawa suna da aljanna tare da ƙari. Ƙarin shine ganin Allah gobe kiyama, za su ga Allah. Wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. Ashe kenan za a ga Allah amma a lahira ba a duniya ba. Duk wanda ya ce maka za a ga Allah a duniya ƙarya yake ba, wallahi ba gaskiya ba ne. Don da za a gan shi da Annabi Musa ya gan shi ko ya so ya gan shi, amma Allah ya ce me? Lan tarani, ba za a gani ba. To kada mu yaudari kawunan wasu, na yaudarar mutane. Mutum ya yi ta ihu, yana tuma, yana abin nan, yana tsuma, yana zikiri, sai ya ce ya ga Allah, sai ya faɗi ya suma, ce Allahu akbar, zakiru ya ga Allah. To sai ka kawo kanka ya shafa ka, ka samu albarka ga ya ga Allah. Makaryaci ne wallahi, dan ba a ganin Allah a duniya. Wannan shine aqida ta Ahlus sunna wal jamaa. A duniya ba za a gan shi ba, amma a lahira mu'mine za su gan shi, ba kowa ba shi ma. Kuma wannan ganin nasa ya fi shiga aljanna ma daɗi, wallahi ya fi daɗi. Sai ka ji cewa ashe lalle ma akwai abin da ya fi aljanna ma, shine mai ru'yatullah, shine ganin Allah. Shi ana ganin Allah, domin a nan idan nan ba zai iya ɗaukan ganin Allah ba, ba zai yiwu ba. So da haka shi yasa fiqh yake da muhimmanci a cikin rayuwa. In mutum ya fahimci abin da magabata suka faɗa, to sai ya ga mutum ya amfana amfanuwa mai albarka. Amma in ya ce a zai fasara Qur'ani da ra'ayinsa ba da maganganun magabata na ƙwarai, su ne sahabbai da tabi'ai ba da tabi'i tabi'in, to za a halaka ba. Shi yasa mafi yawa za ga sun karanta hadisin ko sun karanta aya alqur'ani mai girma, amma sai a zo a yi ta kama kame. Shi yana kawo yayi yamma, Qur'ani yayi gabas. To saboda haka ya kamata mu tsaya mu bi fahimta wa'annan bayan Allah, sai mu samu cin nasara. Amma idan muka ce a'a, ba ruwanmu da wa'annan littafai na fiqhun nan, ba za mu karanta su ba, mai karanta ana ganin ba ƙauye ne, to wannan ba ƙaramin illa bace mai girma. Shi yasa kuke ganin ana ta rigima yanzu. Misali, mas'ala ta biyu wanda ta shafi wannan fiqhu da ya kamata mu gyara shine mas'ala ta talaq, saki. Yadda sakin nan yayi yawa, da yadda suka ɗauki fahimtar a farkon al'amari, idan mutum ya ce ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya a lokaci guda, shine kalma ɗaya, maimakon a ce da ya sake ta saki ɗaya ko jiya ko shekaran jiya, Gata ma ya sake ta kaza, ya sake ta kaza, har ya zama guda uku. Kun ga da bambanci ko? Da wanda zai zo lokaci guda ya ce ya saki matarsa saki uku. Da muka duba wannan malaman gaba ɗaya da muke koyi da su, tun daga kan Abu Hanifa rahmatullahi alaihi, Imamuna Malik rahmatullahi alaihi, Imamuna Shafi'i rahmatullahi alaihi, Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi, babu wanda ya bada fatawa cewa wanda ya saki uku a kalma ɗaya wai saki ɗaya ne. Ba dai su ake koyi ba? To kai na ka samu naka? Saboda ya ƙi yarda ya bi maganar magabata. Shi ya ɗauki wacce magana ta farko cewa a zamanin wasu jama'a sai su ce sun saki matansu saki uku a kalma ɗaya, annabi ya ce a maida ta. Har manzon Allah ya koma zuwa ga Allah ta'ala haka ake. Sai da na Abubakar shi ma ya zo shekara 2 ma bai daɗe ba shi, mutane a haka suke, sai a maida shi koma saki ɗaya. Aka zo zamanin Umar ɗan Khaɗɗabi wanda ya shekara 10 yana mulki, aka ci gaba da haka, saki uku a kalma ɗaya a maida. Kai, ya ga dai abin mutane sun fara wasa, al'amari ya fara yaɗuwa, ya yi yawa. Sai ya ce to za a hukunta mutane abin da suka hukunta kansu bi kadari ma ahadasu min al-fujuri, gwargwado abin da suka kirkiro wa kansu na fajirci, na ƙetare dokokin Allah, to mu ma za mu yi maganin su. Saboda haka daga yau a gaban sahabban manzon Allah ga sunan da yawa. Yasa ake cewa wannan fatawa kuma ɗan kaɗabin nan ba wato ittifaqi ne na sahabbai gaba ɗaya, a gaban su aka yi, ba wanda ya musunta. Kuma idan kuskure ne ba za su ji tsoron, za su gaya mishi wallahi. Da lokacin da ya zo aka sashi mulki ya zama shine amirul muminin, ya ƙi fitowa daga gidansa yana kuka. Da haka wani bawan Allah ya shiga mai nasiha, ya ce ya Umar, ka me da na kusa na nesa duk ɗaya ne, kada ka fifita na kusa da kai ka ƙyale na nesa, Allah zai tambaye ka. Ku bayan Allah suke gaya ma shugabanni gaskiya, ba irin mu ba. Shi ba wani abu yake nema wani shi ba, ya gaya mai gaskiya, ya ce to zan tafi, Allah ya taimake ka, ka yi adalci. Ya ce dawo ka zauna. Ya ce daga yau na naɗa kai ne gwamnan Hims. Shi ma mutum ya fara kuka. A dan Allah, ka taɓa da aka naɗa gwamna yana kuka? Yanzu ko kansila aka naɗa zai kuka? Wallahi shi gwamna aka naɗa shi amma yana ihu yana kuka. Ya ce kai malam, baka isa ba, ku kuka ce ya kamata in zama shugaba, kai mu ce za ka ce ba za ka yi, wallahi baka isa ba. Ya ce a naɗa shi haka aka tarka shi inda ka san amarya masu kunya irin na da nan, haka aka raka gwamnan Hims yana kuka aka kai shi a matsayin shugaba. Kuma wallahi ya ba wa Umar ɗan Khattabi mamaki, saboda ana neman talakawa a cikin wannan gari na Hims, shine farkon sunan shi ne na farko, ya fi kowa talauci, kuma shine gwamnan garin. Umar ɗan Khattabi aka kawo mai sunayen talakawa ya gani, Umar ɗan Khattabi ya fashe da kuka, ya ɗauki dinari dirham wajen 40,000 ya ce a kai mishi, a kai mishi da kuma kuɗin zakka a ba al'umma. Ana kaiwa fa, ya ce wannan kuma fa, ya ce matar taimake shi, wata fitina ce aka kawo mishi, yana so ya rabu da ita, ya ƙulla kuɗin yana ba wannan, sai da ya raba da kuɗin nan gaba ɗaya ba ko sisi. Kaji bayan Allah kenan gaskiya, gwamna ne ba bai da sisi, sai da aka rabe kuɗin nan gaba ɗaya. To abin da ke so nuna mana, Umar ɗan Khaɗɗabi a zamanin sa ya mai da wannan sakin nan guda uku ya koma cewa in mutum yayi a lazamta mishi. Ba ku san akwai shaidanun bayi ba? Ana karatu tukan na cikin Mukhtasar Khalil da sauran littattafai, za mu zo wurin ma inda mutum fa ya zo ya ce ya saki matarsa 1 over 4. Yanzu saki ba guda ɗaya ba ne, akwai saki kwata. To shi ya ce yanzu ya saki matarsa kwata. In ba fiƙihu bai zai yi wannan, sai fiƙihu. Aka je gaban alƙali, ga wane wane dan wane ya ce ya saki matarsa 1 bisa 4, shi bai kai ɗayan ba ma saboda iskanci da wulaƙanci da shari'a. Sai alƙali ya ce me? To ku yanzu ku bani shawara, da ku ba mu fatawa, inda fuqaha ne kuma dan nan majalisin fuqaha ne, ya za mu yi wannan hukuncin? An kai ne alƙali, an kai maka mutum ya ce ya saki matarsa kwata ba ɗaya ba, shi bai kai ɗaya ba, ya ce ya ɗan ɓangare ne cikin ɗayan ma 1 over 4 ya sake ta, ya za a yi? Wani ɗan shashayi na nema ku ya mu amsa. Wannan shine fiƙihu ba. Ya za a yi da shi? Na barakallahu fik. Kaga ma shi yasa ya ce muku wannan majalisin fuqaha ne. Malam ya ce sai a cika mishi, a cika mai sauran ko ya zama nawa? Ya zama ɗaya. Wannan shine fatawa mai kyau. Alƙali haka zai, duk wanda ya saki matarsa kwata sai a cika mai sauran sai ya zama ɗaya. In alƙali ya ga dama ya mai ta'aziri, ya ce to ba a irin wannan, sai ya dan mai bulala ko 10 ne ko 9 a gaban mutane, kar ka ƙara daga gaba. To wanda ya zo kuma fatawa ta biyu, sai ya zo ya ce ya saki matarsa saki 100.
Shi kuma ya za a yi wannan? Ta sauku ko ba ta sauku ba? Akwai fuqaha, wani ya gaya mani ma mu huta. To wani ya fara kama hanya, ya ce sai a mai da shi ya saki biyu. Eh? Saki ɗaya. Barakallahu fika. Wannan ma ya shafi ƙihu nasiya. Tun da za ka duba ne me mafi yawa. Domin yanzu ya yi wata kalma fa cewa 100 ya saki mata ya saki 100. Akwai saki 100 ne? Me mafi yawan saki a musulunci wanda Allah ma baya so? Uku. Kai ɗaya ko biyu. Yanzu kwanaki haka wani ya zo nan gida ya sami ne ya ce, malam, wallahi na yi kuskure ne, na saki mata ta saki uku, ko ta saku, ko akwai wata mazhaba mai ɗan sauƙi sauƙi? Ya ce wallahi ni ban santa ba, amma dai matar ka ta saku, sai kuma ta ƙara aure, mijin nan ya santa ya mace, ita ma ta sai ɗa namiji, sannan ya halatta, ba wani kumbiya kumbiya, sannan in Allah sa da banka ne kuma to ta fito shikenan. Yanzu musibar take sabu mu kenan. Sai wasu malamai yanzu wani aka samu shi ma ya saki mata ya saki huɗu, yarinya tana nan yanzu nan ba nisa unguwar ma, saki huɗu, ya ce mata ai yarinya ce kuma karama, kuma ba yan Najeriya ba ce ma, ba zan faɗi ga garin ba, ya kawo ta sai azabtar da ita yake. Allah ka bata muta wannan yarinya, ita kuma tana tsoron ma wani ya ji wata kamo ita a gida. Wallahi mazaje su tsoron Allah ba. Yayi saki huɗu, ba ma uku ba shi. Wai wasu malamai sun ce ana iya gyarawa, wasu ma sun ce da ka kuskure bakin ka kuskure ko ka zubar shikenan ta dawo. Mugayen malamai kenan. Wai an kuskure baki, an sa ruwa an kuskure, shikenan wannan sakin an gyara shi. Wani kuma da yake kamar maye sai ya ce a kawo rago a yanka, shikenan kuma yayi, amma abu mai rago a gidan shi. Ana wasa da addini. Wallahi abubuwan nan guda uku ba a wasa da su. Ko da wasa mutum wasan kwaikwayo yake yi, ya ce ya saki matarsa da take gida, ta saku. Wasansu gaskiya ne, gaskiyarsu gaskiya ne. Daga ciki akwai saki, akwai kome, kuma akwai mai kuma yanta yanci. Kace ka yanta bawan ka ce akwai kai kuma yanzu a kai ka fasa, ba kai saba ya yantu. Wayannan abubuwan a musulunci wallahi gaskiyarsu gaskiya ne, wasan su ma kuma gaskiya ne, ko da wasa kai. To mun ga yanzu idan ba fiqhu ba, me zai tsame mu daga irin wannan bala'i? Sai fa ka fahimci addini ba. Shi yasa mun sama yake cewa man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fi din. Duk wanda Allah yake son shi da alkhairi, namiji ne ko mace ne, yaro ne ko babba ne, ba ƙauye ne ko ɗan birni ne, man yuridullahu bihi khaira, duk wanda Allah yake son rayuwar shi ta yi albarka, yufaqihu fi din, sai ya fahimta da shi addinin Allah. In aka yi magana ya fahimci ina aka dosa, menene muradin manzon Allah saboda ya faɗi wannan hadisi, ya magabata suka fassara, sai ka bi sharhi. Mu daina gangancin fasara hadisi ba dan ina jin larabci. Wallahi akwai ma'anarsa daban, ba yanda kake tunani ba ne. Sai ka karanta za a gani. Za a wahala babu shakka. Duk karatun da za ka yi, ƙoƙari ka je ka bincike, ka duba shin wannan abun ma ya inganta ko bai inganta ba, kuma ya magabata suka fahimce shi. Kada ka ce ka kai ka fahimci larabci ne, a'a, ka yi haƙuri, kwanta da kanka ne ma ka gane. Dan zai ga kai inda ka dosa daban, inda nassin ya dosa daban, kuma gaya mutane alhali ba daidai ba ne, kamar yadda suke ba da fatawa a yanzu, wasu ma malamai suke kiran kansu. Domin me? Mutum ya zo ya saki mata saki uku a kalma ɗaya, ka ce ba komai, saki ɗaya ne, su koma suna zina. Cikin magabatan nan waye baka wannan fatawan? Imam Malik ne ko Abu Hanifa ko Ahmad bin Hanbal ko Imam Shafi? Duk babu. To kai na ka samu naka? Shi yasa yake cewa wa fi ittiba'i salafina salih najah. Wallahi cikin bin wayannan magabatan akwai tsira. Duk da magabatan ma ba a ce su ma'asumai ba ne fa. Mafi yawa ana samun wasu kaga sun samu santsi akan wata matsala, saboda mutane ne su ma. Za mu samu cin nasara a cikin rayuwarmu. Yanzu banda wa'annan mutanen da suka fito su ma yan aƙiƙa masu halatta zina, dan suna ganin cewa aiki bai cikin musamman iman. Kawai in dai ka yi imani ka ce la ilaha illallah shikenan, dan ka yi zina ba komai ba ne, dan ka yi kisan kai ba komai ba ne.
Tunda dai kai kana nan musulmi kawai shikenan. Shi yasa ake ganin wasu sun ɗauki wannan ra'ayin suna kashe bayin Allah. Mutum ya je gari guda ya sa musu bom ya kashe su gaba ɗaya, amma yana jin daɗi wai yayi shahada, ya sa jama'a ga su nan ya kashe su, kawai zai samu lada, in ma an kashe shi ma zai shiga aljanna. Wa ya gaya maka haka? Bayan Allah ya mana gargaɗi, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adaban azima. Ibn alkon azaba ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ko ba wanda ya san yanayin azabar sai Allah kadai. Girmanta ma ita kanta jahannama akwai kwararo a cikinta daban-daban, wanda ma jahannama tana tsoron wannan kwararon saboda bala'i shi, kuma a cikinta yake. Wasu ba nan za a sa su ba. Ya kashe bawan Allah ba siɗiɗi ba saɗaɗa, saboda bai fahimci abin da ake nufi ba. Ya yi watsi da ilimin fikihu, zai fasara wa kanshi Alƙur'ani mai girma. Wai duk jama'an da ba sa hukunci da Alƙur'ani, ba sa shari'a da Ƙur'ani, wa'annan kafirai ne, a je a kashe su. Kawai sai je kashe bawan Allah ba gaira ba dalili. To Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan, duk wanda ya kashe mu'mini ƙwaya ɗaya ba, muta'ammidan, da gangan, ba gaira ba dalili, ba shari'a ta ce a kashe shi ba, fa jazaohu jahannamu, sakamakon sa wutar ne jahannama, khalidan fiha, in ya shiga kuma har abada ba zai fita ba. Sai kenan ko wa ghadiba Allahu alaihi, Allah kuma ya fishi da shi. Fishin Allah ko azaba ce. Ashe Allah yana fushi da bawansa. Wa la'anahu, kai ba ma nan ba, Allah ya tsine mai albarka, ya nesanta shi daga rahamarsa, ba shi ba aljanna. Wa adda lahu azaban azima, kuma Allah ya mai tattalin wata azaba mai girma. Wata azaba ba ka ce ba san wace ce ba, saboda girmanta ya kai bala'i mana. Yanzu a sa dan wuta yana neman ruwa a bashi, a hana shi, daga ƙarshe a basu ruwan tafasasshe na jahannama. Yana kai fuskarsa kawai sai ya ga naman fuskan ya kwabe kaf, ya faɗa cikin kofin. Naman fuskan ba kuma wallahi sai ya sha, inda ya tambaya zai sha, dole sha. Yana sha kuma gaba ɗaya kayan hanjin zai narke gaba ɗaya, ya tsiyayar da shi ta dubarar shi, shi ma ya narke. Allah ya ce kun fayakun, ya koma yanda yake da, kuma a cigaba da azaba. Wani har abada ba zai fita ba wallahi. Wani kuma in an mai sabis ya yi kwana 3 ya fita, wani shekara 30, wani shekara 1000, ya danganta. Allah ka tsare mu da wannan. Ba wuta ba abun wasa bace. To wannan nau'in na azaban da ke cikin wannan aya, Allah kaɗai ya sani. Rashin sanin fiqhin ya kawo al'umma yau, rashin fahimtar addini, kawai sai mutum ya kawo mutum ya kashe. Diba annabi na cewa fa wallahi a ce Ka'aba ta rushe ya fi sauƙi a wurin Allah fiye da a ce a kashe musulmi guda ɗaya mumini. Gwamma Ka'aba ta rushe da a ce an kashe bawan Allah mumini musulmi guda ɗaya. Yau nawa aka kashe a yau? Ba wanda ya san iyakan sai Allah. Aiki kawai da ake kenan, jini ake ta zubarwa. Shi ko zub da jini fa yana haifar da musibu da yawa. Allah yana iya riƙe ruwansa, Allah yana kawo ciwutuka wanda ba mu san su ba, iyaye ma ba san shi ba tun da. Amma an bar mutane kawai, mutum ya haddace Alkur'ani mai girma amma bai san ma'anar shi ba, bai da aƙida kyakkyawa, an cura mai cewa kawai shikenan, kawai ji abu ne shi Allah ya yarda da shi, duk abin da ya ba komai, kuma yana kashe bayan Allah. Wannan kuskure ne mai girma. Don haka ƴan uwa, don Allah mu daure, mu dawo mu raya wa'annan zaurika na karantar da fiqihu a unguwanninmu. Duk wanda Allah ya hore mai wannan ilimi ya ƙoƙari shi ma kada ya ɓoye. Kamar yadda da mun samu wannan albarka mai girma, malamai a gida zaka je ka same shi kana karatu, ko bai tambaye ka komai wallahi malam, don Allah sai kan da mutane. Ka zauna ka sha tun daga farko, qawaidi, ahalari, ishma'awi, haka za a tafiya, Izziya, risala, askari, har zuwa abin nan Mukhtasar Khalil. In mutum ya san wannan zai san addinin sa, zai san zai bauta ma Allah. Shi yasa annabi ya ce khairukum man ta'allama, wanda yake mana hadisi makaranta yanzu cewa man lillahi bi khairi faqihu fi din. Duk wanda Allah ta'ala yake da alkai sai ya fahimta da shi addini, in an karanta ya gane, dan yana bin magabata, baya fasla al'amari da kansa. Dan akwai abubuwa da dama wallahi sai ka koma sallar suke magana. Fiqhun nan dai shine warware mana yadda ake yin ta a aikace, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan malamai suka zo ka dinga wawwarewa, wannan farilla ne a sallah, kamar fada'il wudu. Wani ya ce shi ina nasi yake, ina neman ya samu nasi ne. Ba Allah yake gaya mana a Qur'ani ba, gashi na rubuce, kai baka sani ba, inda Allah yake cewa ya allazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Wanke fuska, ba Qur'ani ya kawo shi ba? Wajibi ne mutum yana alwala ya wanke fuskarsa. Yana daga cikin wajibat wayannan gabbai guda hudun nan da Qur'ani ya ambata su. To da haka wajibi ne a wanke su a alwala. Sai mutum ya bari ya ce a kawai shi zai yanda ya ga dama, Ba zai bi ai wayannan maganganun malamai ne kawai, shi ba ruwan da maganganun malamai. Ya za a gane Qur'ani, bawan Allah? Ya za a gane sunnan manzon Allah sallama? Shi yasa fiqh yake da tasiri mai girma wurin fahimtar da bayin Allah alqur'ani mai girma da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan fahimta ta magabata. Ina kada in cika ku da yawa fa, lokaci na ga yayi ko? Zan ga za mu tsaya nan wurin. Saboda haka dai mai hatara na mana. To Allah ya tsare mu. Malam ya ce a fitar da mutane irin bala'in da yake afkawa America. Ina ga duka kun gani ai ko? Wata wuta ce, wutar Allah, wato wasu rinduna na Allah. Wani ba wuta bace ma, da ruwan za a halaka mutum, wani kuma tsawa ce, wani kuma za a ga girgizar ƙasa ne kawai mutum ya lime ƙasa. Yasa mu gyara ayyukan fa. Kuma wallahi Allah yana taya sa mana ƙasar nan mala akwai bayin Allah wanda ba mu san su ba, addu'o'in su Allah yana karɓa. Akwai mutanen kirki wanda ba abin da suke sai ci da dukiyarsu don neman yadda Allah. In sun ga mutum yana da buƙata za su bashi. Allah yana tausaya masa saboda wayannan mutanen. Akwai yara ƙanana, akwai masu rauni wanda la haula lahum wala quwwata illa billah. Abin da yasa ya kawo wannan magana, akwai darasi da nake son fitar da shi guda ɗaya. Yanzu mutanen Najeriya wanda suke ƙoƙarin tura mu cikin bala'i, mu dinga guje-guje daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa, ina suka fi zuwa ne? America. To yanzu Allah ta'ala ya hana zuwa America, ya za a yi? Ina za su kuma? Shi yasa wallahi mu tsaya mu gyara ayyukan fa. Da akwai suke so kawai rigima ta kaure, su ɗebi 'ya'yansu da danginsu gaba ɗaya su koma can, nan kuma a bar ku kowa ya gane kurakuran shi. To in Allah ya ga dama da dukiyar taka sai hana ka jin daɗin, ka tafi inda zaka kuma su ma bala'in ya ishe su, goma ka nuna nan wurin kaga wuta tana bin abubuwa, kayayyaki da mutane, kamar yadda kamar kai ka ce kiyama ta tsaya. Don akwai daga cikin alamomin kiyama guda 10 nan da annabi ya bayani, wuta za ta taho daga Yaman tana koro mutane zuwa inda za a yi tashin alkiyama. Ita ce alama ta 10 ta ƙarshe. Kaga akwai bayyana Yajuj wa Majuj, ga sunan ɗaya bayan ɗaya, kamar da ka san tasbahan ka in ka tsinka shi ɗaya ya biyo ɗaya. Wayannan 10 haka, da wannan ya faru wannan zai faru, da wannan ya faru wannan zai faru. Kai baka shirya ba, ba tsoron Allah, ba takawa, ka ci kayan wannan, ka zagi wanda, ka ci naman wannan, kullum aikin kenan. Idan wannan ranar ta zo, me kake tsammani? Wannan fa duk ayoyi ne ake gwada mana abin da ke faruwa a America, abin da ke faruwa a wasu ƙasashe daban, kowanne da musibar da Allah ya jefa mishi. Mu nan musibar mu kashe kashe yayi yawa. Kana ji kana gani a kama ka a tafi da kai, ko ba a kashe ka ba, a wahal da kai. Ɗan uwanmu da ke Zamfara muna addu'a Allah ta'ala ya kama su ɗauki, da Katsina da sauran wurare da dama ga su nan. Wani ake ce mana ba Juma'a da ta wuce ko cewa ya sai da gidansa a Zamfara, ya je ya sai gida a Maiduguri. Don Allah mala, wai har Maiduguri ta fi natsuwa fiye da Zamfara? Shine tambaya ko? Ka san ku bala'in ya kai bala'i. Wayannan mutane Allah tabaraka ta'ala ba su mafita, ƴan uwanmu ne, mai musu addu'a Allah ta'ala ya ba su mafita da yawa, domin da yawa sun dawo nan garin, wasu ma sun koma wasu garuruwan daban, garin bai zaunuwa. Muna fata Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Shikenan ko? Ina ganin za mu tsaya, muna fata Allah ya taimake mana. Na'am. Eh. Haka.
Har zuwa wannan malam sai aka yi da abubuwan da ke faruwa saboda irin tunanin mata da yanzu suke hakan da barin su kan hakan su mataki kafin mataki zai kai ga abu ya zama musu mamaki, wata mace mata kyan gawa mata su zama musu haka tun ai a nan za ka su
Sallah kenan.
Har ta kai ga yanzu sun zo nan gaba daidai da yake faruwa. Ba nan gaba in ba a hankali ba, tana iya wa ga ana gwagwarmaya da su wurin ɗaukar gawa.
Allah tsare mu, Allah ya kare mu.
Wato mun karanta nan, ba ku manta ba, Kitabul Jana'iz, yadda ake raka gawa ko mace na iya zuwa. Wannan matsala ce khilafiya bainal ulama. Malamai sun yi saɓani, suna ganin ma haramun ne su je, wasu na ganin kamar Imam Malik na ga dawa jaiz ne, ba za a hana ta ba, amma da sharuɗa wajen guda biyar, ba ku manta ba. Daga cikin sharuɗan ya zama cewa wannan ɗan uwa ne nata da ya rasu ko mahaifinta ne. Amma in ba haka ba, dan me? Dan ƙawarta kawai babanta ya ji da riƙa ta? A'a, ita za ta je da kanta, ba ƙawarta ba. Saboda haka sai idan ya shafi mamacin tukuna, ita macen ƙaninta ne ko wanta ne ko mahaifinta ne ko mijinta ne, wannan babu laifi. Amma ita ma ba ta shiga cikin ayarin maza ba, ta koma gefe guda ko ta bari sai ma mazan sun dawo ta je ta abin ɗinta. Kaga an huta, saboda gudun fitina. Wasu na ganin tsohuwa wannan ba laifi, tana iya zuwa, amma budurwa wanda ake tsoron fitinarta, ko da ɗan uwanta ne ko da babanta ne, in ta je makabarta jama'a, maimakon kuma a gyara kabari, fitina gare su, ita ma haramun ne ta je inda ya zama haka. Saboda haka akwai ka'idoji na musulunci, shine fiqhun ba. Yasa wani hadisi yake cewa Allah ya la'anci mata masu zuwa kabari. Malamai suka ce abin da ake nufi a nan masu yawan yawaita zuwa ne, ba wai zawarat ya ce masu yawan zuwa, yau ta je, gobe ta je, bayan kwana 3 ta je, ba a san haka. Sai idan dan uwanta ne za je ziyara ko mahaifinta, babu laifi, shi ma ba koyaushe ba. To da kamata su tsoron Allah irin wa'annan abubuwa, kuma za su yi ma sallar su koma can ba cikin maza ba ko kusa da maza suna kallon su. In aka yi haka sai a samu cin nasara. Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya. Shikenan ko? To, Allah ya ba mu ikon fahimtar wannan karatu na fiqihu. Malami bai samu zuwa, muna addu'a Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Can ma din wata da'awa ce aka tsaya ana yi. Wannan jami'a ta mu, Allah ƙara mata albarka. Shi yasa in mutum ya ce zai yi dabara da wayo a addini zai wahala. Wasu ma ba fiqihun ba, sun tsallake hatta wurin hukunce hukuncen da za a yi musu, sai su dinga dabara suna wayo. Shi yasa Imam Bukhari yayi babi, babul hiyal, a cikin littafinsa, babin dabaru. Mutum zai ba da zakka, yana da zakka, sai ya je banki ya ciyo bashi, sai ya zuba a cikin dukiyarsa, wai dan an ce wanda ake bi bashi baya me? Baya zakka. Wai shi Allah zai wa dabara. To Allah ya san da kai kuma zai maganin ka. Wani kuma ya je ya yi sata a zamanin Umar dan Khaddabi, da ya ɗauko dukiyar ta kai rubu dinar, ya cika sharuɗa guda 9 na kafin a yanke mutum hannu, ya ɗiba inda yake a ɓoye yake. A kamo shi, ana zuwa sai ce, ya Umar ɗan Khattab, ni fa kaddara ce yasa na saci kayan nan, kuma Allah ne ya kaddara mun cewa zan yi wannan sata a lauhil mahfuz a rubuce, in ku aka ce an yanke min hannu an zalunce ni. Umar ɗan Khattab ya ce babu komai, mu ma Allah ta'ala ya kaddara a wannan rana za mu yanke maka hannunka, a rubuce yake a lauhil mahfuz. Kaji fuqaha ko ba fiqi yake mana ba da fahimta da ganewa. Ya ce to tunda Allah ya kaddara mana, mu ma Allah ya kaddara mana. Sai yasa aka yanke mai hannunsa. Tun zamanin can ba ake samun wa'annan mutanen ba, yanzu ne abin ya ƙara ruɗiya gaba ɗaya, ruɗe mutane. Mu tsaya akan fahimtar magabata mun huta kanmu, amma muka za mu dinga tsallakawa, to wallahi za mu sha wahala. Duk wanda ya kawo maka wani abu sai ya ce to magabatanka me suka ce akan wannan matsala? Kai ka ce ayi kaza, me sahabbai suka fahimta, me tabi'ai suka fahimta? Dan su sun bika ilimi, sun bika tsoron Allah. Ba naka nake so ba. Alladhina kanu min qablika ma za qalu, me suka ce akan wannan matsala? Ka huta kanka. Dan ba a son yawan jayayya a musulunci. Kaji mutum ya fara ƙyale shi, ba abin da ya kawo mu kenan ba. Ba a son nuna alfahari. Ka san kaza kana mutane alfahari, ba dabara ka ba ne, ba wayanka ba, Allah ne ya taimake ka haka gane. Kazalika kuntum min qabl ko famanna Allahu alaikum. Da can kuma kuke kuna mutane gori. Allah yake abin da ya gaya wa sahabbai sai hatara wanda sun imani, amma suna cewa ya wani bai zama kaza ba. Ko yanzu ana samun wannan, ya za a ce ma bai cikin sunna ta manzon Allah, bai riƙe kaza kaza, kai kana rikewa, kai dabara ka ta karke ke ko wayanka ne. Taimako ne Allah ya maka, ka gode masa akan haka, shi kuma ka mai addu'a Ubangiji Allah sa ya shiryu. Amma jibiyan da malamai fa suke zagin junansu, ina ilimi a nan wurin? Babu. Yau ilimi, in ji Ibn Rushd yake cewa, ya koma cikin abu guda biyu. Da can ilimi kana ilmu fi sudur, ilimi da ina yake? A ƙirji. Yanzu fa fi siyab, a tufafi. Wani a rana ɗayan zai zo muku karatu ma zai iya sa kaya kala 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 dan ya burge mutane. Wallahi da magabatan mu ilimi a cikin zuciya yake, bai buƙatar wani littafi yana karantawa, saboda Allah ya ba su, sun riƙe Allah ta'ala, sun tsoronsa, sai haddasu abin da suka haddace ya zauna.
Ba sa buƙatar wani rubutu. Kai ko ilimi komai sai ka tsaya kana dube dube. Yayin nan sai fama muke mana ka karanta ma bakin ma yana jan ka kana jin shi. Fata ce ka sa mata kisra ce ka sa fata minal jinnati kace minal jannati wan nas da fata, amma kana zagin magabata suka yi ma ilimin nasu ga ina Allah ya taskance su a cikin zukatansu. Ibn Rushd, Allah mai rahama, kaga abin da yake faɗa gashi yana faruwa yanzu. Yace kana ilmu fi sudur wal ana fi thiyab. Da ilimi ba a cikin kirazi ake samun su, amma yanzu tufafi ake nuna na fi wani tufafi, tufafi na kaza ne. Allah ka raba mu da wannan riya. Allah sa mu don Allah. Allah ta'ala ka taimake mu taimakonka kuda kullum Allah ka yafe mana. Malam da muna ƙara addu'a, Allah ya ƙara albarka. Rashin zuwan da bai yi ba shi ma alheri ne, saboda wani aikin alheri ake a can ma. Muna fata Allah saka mu alkhairi wannan malami namu na ƙungiyar Izala, musamman shi Sheikh Abdullahi Balalau da ya zo, muna fata Allah mai da shi gida lafiya. Shi ma malam da ya je dan ya ba da gudunmawarsa, muna fata Allah saka mai da alkhairi. Wannan majalisi namu Allah ƙara masa albarka. Malaman mu Chief Imam, Allah ƙara mai lafiya, da sauran malaman mu da suke ba mu sallah a wannan wuri, da kuma ƴan uwa da muke zuwa mu ma mu sallah a wannan wuri. Kowa Allah ya san bukatunsa, Allah ka biya mana. Da masu kallon mu da masu sauraron mu gaba ɗaya musulmi, Allah ta'ala ka san bukatun mu, Allah ka biya mana. Wannan ƙasa da ke tangal tangal, Allah ta'ala ka tsira ta. Ƙasar Zamfara ƴan uwanmu ne, ya Allah ka ba su mafita, ya Allah, ya Allah ka ba su mafita, ya Allah. Ka tsira da sauran wurare da ake wannan mutuna da musiba, Allah ta'ala ka tsaye mu tsarewarka. Allah ta'ala, abin da yake faruwa a America, Allah ka kawo mana shi Najeriya. Allah ka kawo mana ƙasashen musulmi, ya Allah. Allah ta'ala ka raye mana wannan musiba. Allah mun tuba, ba za mu iya ba, ba mu da dabara, ba mu da wayo sai zuwa gare ka, ya Allah. Allah ta'ala gafarta mana zuban mu. Allah ta'ala ka biya bukatun mu. A babban malamin mu Sheikh Isaac Yunus Almadani da ba lafiya, Allah ka ba shi lafiya, da sauran musulmi mu gaba ɗaya da ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Malaman mu Allah ƙara ƙarfafa su. Allah ta'ala ka taimake taimakonka. Allah ka raba mu da riya a cikin zukatan mu. Allah ka kai mu Ramadan ya rabbal alamin. Allah kai mu wata Ramadan ya rabbal alamin. Allah sa muna gaban kaiwa Ramadan ya rabbal alamin. Allahumma balighna Ramadan ya rabbal alamin. Allahumma balighna ila Ramadan ya akramal akramin. Allahumma faqihna fid din wa allimna ta'wil al-Qur'an. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma arhuma karhuma kabina. Allahumma ij'al Nigeria bilada amnin wa amanin wa salamati wa islamin ya rabbal alamin. Allahumma ij'al Nigeria rakha'an sakha'a wa sa'ir bilad al-mu'minin. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma ishfi shaykhana Ishaq Yunus ya rabbal alamin. اللهم اشفيه من مرضه يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا المرض كفارة له يا أرحم الراحمين. اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين آمين.